Hausawa suka ce rikicin duniya wato da mai rai ake yin shi. Wato a safiyar yau Asabar da misalin ƙarfe 5 na asubahi, 'yan ta'addan a Azawad dai sun ƙara kai gagarumin farmaki a ƙasar Mali, kwatankwacin irin farmakin da suka kai a kwanakin baya al'amura suka rincaɓe. Haka zalika ƙasar Rasha ta ƙara samun gagarumar nasarar kama garin Kostiantynivka a yankin Donbas. Ana ci gaba da fuskantar barazana da raɗe-raɗi game da gudanar da jana'izar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Waɗannan abubuwan su ne a gurguje za mu ɗan yi tsokaci a kansu insha Allahu. Wato lamarin Afirka dai, kamar yadda kowa ya riga ya sani, ba baƙon abu ba ne ayyukan ta'addanci da yadda ake ƙoƙarin rusa yankin ko kuma ƙwace wasu ƙasashe daga hannun mahukuntan ƙasan domin a ci gaba da abin da aka saba. Wannan abubuwa dai na ci gaba da faruwa akai-akai ba ma a ɗaukar lokaci. Wanda a 'yan kwanakin nan abubuwa sun faru da dama a ƙasar Nijar, a ƙasar Burkina Faso, a ƙasar Mali, wanda farko ma Mali ne abin ya fara, aka zo kan Nijar, aka zo kan Burkina Faso. A 'yan kwanakin nan still aka ƙara yi a Nijar, aka ƙara yi a Burkina Faso, yanzu kuma an ƙara dawowa kan Mali. Wato dai ana ta recycling akan waɗannan ƙasashe guda uku na AES wanda suka ɓalle daga mulkin dimokuraɗiyya suka koma mulkin soja, kuma suka tsaya da ƙafafuwansu cewa fa ba za su taɓa yarda su dawo ƙarƙashin wannan mulki na da ba, wanda suka fahimci cewa mulki ne kawai na kama karya, na zalunci, na ƙoƙarin rusa ƙasashensu da mai da su bayi, wanda shi ne dalilin da ya sa suke ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale. A 'yan kwanakin baya kaɗan an yi gagarumin shiri wanda aka haɗa mayaƙa har kimanin 12,000, a rukuni na 'yan ta'adda daban-daban aka haɗa aka turo su wannan ƙasa domin su tarwatsa wannan ƙasa a kifar da gwamnati. Allah bai ba su nasara ba, da taimakon Allah, taimakon sojoji na haɗakar waɗannan ƙasashe da ma sojoji na ƙasar Rasha suka yi watsa-watsa da waɗannan 'yan ta'adda. Sai dai tun wancan lokaci na san mutane suna da labari, akwai wani yanki da ake kira Kidal, waɗannan 'yan ta'adda sun kama wasu gurare a cikin wannan yanki kuma suna zaune a cikinsa, wanda hallau dai an ce a wannan farmaki da suka kawo sun kai hari ne a wani yanki da ake kira Anefis da kuma Gao da kuma a ɗayan yankin ya ɗan shige min, a gafarce ni, kusan dai gurare guda uku ne. Sun yi yunƙurin ma fasa gidan yari su ƙwaci wasu daga cikin mutanensu da suke riƙe. Sai dai da yake dakarun sojojin ƙasar Malin a shirye suke, sun fara ɗaukan matakai na zamani, wanda kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai rinƙa taimakon mutane a yaƙi, wato amfani da drones kenan. Wanda yanzu yaƙi da drone na ɗaya daga cikin modern warfare da duniya ma take taƙama da shi. Yanzu ko waye kake so ka ga bayan shi ko kai yaƙi da shi, idan baka iya sarrafa drone ba, ba za ka taɓa kai labari ba. Wanda drone baya buƙatar a rasa soja, kuma surveillance za ka iya tura drones da nesa, wuri mai nisa, ya je ya haska maka motsin 'yan ta'adda suna kan hanya suna yin wasu abubuwa, ka mamaye su dai da attack drones, ka tarwatsa su duk ka hallaka su, ba yadda za su yi da kai. Kamar yadda a cikin bidiyoyi da dama kun ga yadda a ɗan kwanakin bayan lokacin da suke farmakan 'yan ta'addan, za ka ga ga su nan an nuno su a kan mashin tari suna tafiya, ku ga drones ɗin nan ya mamaye su ya tarwatsa su, wasu kuma suna cikin daji ko ƙarƙashin bishiya suna yin wani shiri ko wani abu na musamman, ku ga drones ɗin ya mamaye su ya sauka a kansu. Wanda wannan tsari yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa sosai. Abin da na fahimta shi ne lamarin 'yan ta'adda ba lamari ba ne na jan ƙafa. Idan ka bari suka yi ƙarfi suka samu irin nau'ikan waɗannan makaman, gaskiya ɓarnar da za su rinƙa yi ya ɓaci. Ina matuƙar tsoron ran da za a ce yau 'yan ta'adda a yankin Afirka sun fara sarrafa drones. Billahi lazi la ilaha illa huwa, daga ran da Turawan nan suka ba wa'innan 'yan ta'adda drones, to mun shiga uku mun lalace. Saboda za su rinƙa kawo hari inda al'umma ba sa tsammani. Wato drones fa da kuke gani ba fa abu ba ne fa da ake tura shi daga unguwa zuwa unguwa, a'a, yanzu a modern warfare akwai drones ɗin da daga ƙasa zuwa ƙasa ake harba shi. Kun ga yadda daga Ukraine ake harbawa Rasha, daga Rasha a harbo Ukraine. Ƙasar Iran duk yaƙe-yaƙen da ta yi a Gabas ta Tsakiya da drones take amfani take aika su nisan zango. To yau ku yi mana lissafi ku gani, yau a ce wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda ya je samo drones ɗin da zai iya sarrafa shi ya kawo hari tsakiyar biranenmu. Ai jama'a sai dai mu fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙasashenmu shi kenan sun tarwatse. Domin su kansu ƙasashen Turawa fa da ake magana suna da air defense system da interceptors na drones, amma duk da haka ake tura drones suna musu asara. To mu kuma fa ba mu da komai. Ina jin kaf Afirka in ba kwanan nan da ƙasar Rasha ta ba wa ƙasar Burkina Faso Air defense system S-300 ba, ban san wata ƙasar da take da air defense system ba. Ba mu da shi a Afirka. Kacokan ba ƙasar da take da air defense system. Domin shi fa air defense system ɗin nan fa a irin ba ma kowace ƙasa dama ma mai galihu ake saida mawa ba, irin a Turawan ma, a ƙasashe irin na Turawa, ba ma mu yankin mu 'yan kuci ba mu Afirka ba. Sai ƙasar da ta kai ta kawo, akwai kyakkyawar alaƙa ta military alliance, ake iya saida ma da air defense system irin waɗannan. Ita kanta ƙasar Burkina Faso, ai kun san yanayin alaƙarta da Captain Ibrahim Traore, yanayin alaƙar Captain Ibrahim Traore da a ƙasar Rasha, kusan ɗan gaban goshinsu ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda akwai alaƙa ta kusa sosai tsakanin shi da ƙasar Rasha. Kuma kwanaki an yi ta attempting ɗin assassinating ɗin shi, wanda ake jin tsoron kar a yi amfani da irin nau'ikan rocket da ake harbowa ko fadar shugaban ƙasa ko wani abu makamancin haka, ya sa suka saida mai da wannan S-300 ɗin. To yanzu kuna ganin irin 'yan ta'addan nan, idan gwamnatocin nan ba su yi gaggawar yi musu kifaɗe ƙwala ba, har lamarin ya kai ga wa'innan mutanen sun fara ba su drone, su ma suna retaliation da shi, ai al'umma sun shiga uku, sun lalace. Wallahi za a iya ana wani taro na manyan ƙasa ko wani abu makamancin haka, kawai drone ya zo ya wuce ko ina, ya zo ya dira tsakiyar wannan taro ya hallaka al'umma. Masifa ta afku. Ba fata nake ba, kowa ya ga irin girman ta'addancin waɗannan 'yan ta'adda da jajircewarsu su ce za su yaƙi gwamnatin ƙasa guda fa. Ku duba fa, gwamnatin ƙasa suke bugan ƙirji za su yaƙa, kuma zuwa suke a yi gaba da gaba da su. To idan suka samu maƙaman da ba sai sun zo gaba da gaba ba, sai dai su harbo muku su daga cikin daji, me zai faru? Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka waɗannan ƙasashe fa suna ƙoƙari, ba wai ba sa ƙoƙari ba, amma dai fa ya kamata wato kafin a kai ga shirya maka maƙarƙashiyar yin nasara a kanka, kai ke sauri ka fara ɗaukan mataki. Ka yi matakin da za ka samu ka kai mutum ƙasa, ba zai moru ba, ba zai iya motsi ba, ka rage ma kanka fargaba da tashin hankali. Domin waɗannan 'yan ta'adda na lura duk da ana hallaka su ana ƙoƙari, amma da yake ɗaukar nauyinsu ake, kawai zuwa ake a fitar da kuɗi a ƙara recruiting ɗin wasu, a kuma ɗora su akan abin da wancan suka dakata daga kan shi. Amma idan aka ɗauki mataki, musamman jagororin waɗanda su ne suke sarrafa waɗannan ƙungiyoyi, a yi nasarar hallaka su, a tarwatsa sansanoninsu, a yi all out war da su, a tabbatar an yaƙe su yaƙa ta ƙarshen ƙarshe. Sannan su kansu ƙasashen nan guda uku, duk da na san suna da samun taimako sosai na musamman daga ƙasar Rasha, da gaske tana taimaka musu, su ƙara neman haɗin kan wasu ƙasashe akan military facilities, abubuwa da dama na yaƙi, su tsaya da gaske fa, su mai da hankalinsu gurin tattare tsaron ƙasashensu. Saboda duk abin da za ka gina yanzu, yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci zai iya lalata shi. Kowane irin ci gaba ka kawo ma ƙasarka na kamfanoni, na masana'antu, na abubuwa da dama da dama, wallahi yanzu da an zo an fara yaƙi, cikin ƙanƙanin lokaci za a radaddaga shi, a yi fata-fata da shi kamar ma ba a taɓa ƙirƙirarsa ba. Duka masu bibiyan kafafen watsa labarai, kun san yadda yaƙi yake. Idan aka ce an fara shi, za ku ga ƙasa ga ta nan gwanin ban sha'awa, kyakkyawar ƙasa, amma aka fara yaƙi, cikin mako guda za ku yi mamakin yadda za a yi raga-raga da duk wani infrastructure da wannan ƙasar take amfani da shi. Ko kuma ma a ce ma ƙasar tsohuwa ce, tana da wani tarihi, yaƙi zai iya fatattaka ta, ta lalace, a rasa komai. Ga misali maƙota Sudan, kowa ya san Sudan, jami'o'i, yadda ake rayuwa, amma yaƙi ya mai da ƙasar Sudan. Saboda haka yanzu a duniya na fahimci the most important thing a duniya da ƙasa za ta iya yi don taimakon kanta shine matsalar tsaro, ta inganta tsaronta. In kana so ka mori rayuwa, ka ji daɗi, ka zauna lafiya a yanzu, a zamanin da aka dawo yanzu, ya koma kawai ƙarfin soja shine mafitarka. Duk wanda bai da ƙarfin soja, billahi lazi la ilaha illa huwa, a wannan duniyar bai da zaman lafiya. Ko dai Turawa su zo su mulke ka ta ƙarfi, su rinƙa kwashe dukiyarka ba yadda za ka yi, ko kuma a turo 'yan ta'adda su fatattaka ƙasarka, su hana ka jin daɗin morar ƙasar da al'ummar ƙasar. Cikin biyu dole sai ɗaya ya faru da kai. Zai wuya yanzu ka ga ƙasar da aka ƙyale ta ta zauna lafiya. In kuma kuka ga wata ƙasa tana zaune lafiya, ta yi sami'na wa aɗa'ana ne kawai, ta miƙa wuya kawai, yanzu abin da ya rage mata shine an ba ta bashi ta karɓa, an ce ku yi auren kaza kun karɓa, an ce ku yi doka kaza kun karɓa. Yanzu fa haka duniya ta koma. Irin tsarin da aka tsira daga gare shi lokacin mulkin mallaka na farkon duniya, wallahi shi ne yanzu aka ƙara recycling, aka dawo cikin shi dumu-dumu. Kawai yanzu a cikin shi muke, babu wata ƙasa mai ‘yanci, duk yawancin ƙasashen barazana ake musu. Kar ku ɗauka wai iya mu kanmu Afirka, hatta sauran ƙasashen duniya wallahi suna ci gaba da fuskantar barazana, da na Turawan da na Larabawan da na ɓangaren Asiya, ɓangaren China, duk duniya yanzu haka ake ciki. Wanda kuka ga ya zauna lafiya, mai babban uban gida ko kuma wanda ya shirya ƙasarsa, ya yi shiri na musamman na gwabzawa da kowa.
Shi ne kawai ke zaune lafiya. Amma in dai ba irin matakin nan ka ɗauka ba, to ka gama yawo. Wannan shi ne. Saboda haka a taƙaice wannan shi ne abin da ya faru yau a ƙasar Mali. Sun kai hare-hare kamar yadda na gaya muku gurare guda uku, ba su yi nasara ba. Tsakani ga Allah, dakarun ƙasar Mali sun yi ƙoƙari matuƙar gaske. Na ga bidiyoyi da dama yadda aka yi ta amfani da drones ana surveillance ɗin inda 'yan ta'addan suke, kuma ana maida musu da martani. An rusa wannan shiri nasu. Hallau dai da nake kawo muku wannan rahoto, an ce ana nan ana ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi, ba wai ma ya ƙare ba ne gabaki ɗaya, ana kan yin shi ne. Amma na ga dacewar in zo in kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali. Kowa ya riga ya san dai waɗannan 'yan ta'adda su waye suka aiko su, su waye suke ɗaukar nauyinsu. Kusan ƙasashen nan guda uku dai matsalarsu a duniya ita ce ƙasar Faransa, wadda dukkan wani barazana da uƙuba da suke fuskanta daga gare ta ne, tunda suka yi yunƙuri suka ɓalle suka ce daga yau mu dai 'yanci muke so, muna so a bar mu mu numfasa, mu ma dukiyar nan mu samu mu ɗan ci, mu gyara ƙasashenmu, a future ɗin matasanmu ya daidaita. Amma mutanen nan suka ce ina, ai ba zai yiwu ba. Tunda kuka kore mu kuka hana mu ɗiban ma'adananku, to jiki magayi, kun ta fafata da 'yan ta'adda kenan. Wato wani abin takaici shine yadda su Turawan suke amfani da 'yan uwanmu baƙaƙen fata 'yan Afirka mu ci gaba da kashe juna. 'Yan ta'addan nan mafi akasari za ku ga mutanen ƙasa ne ba 'yan ƙasa da ake zaune da su, su ne kawai ake zuwa a ribaci wasu maciya amana marasa albarka da aka ɗebe albarka a rayuwarsu, su je su haɗa kai da wai maƙiya ƙasarku su ce wai za su taimaka a rusa ƙasarku. Ni ina mamaki, kuma mafi akasarin wanda ake ɗauka irin waɗannan ayyukan za ku ga ba su da lokacin cin kuɗin ma in kuɗin aka ba su su mora, a titi suke ƙarewa, an kashe, an ƙona wasu, an sa su a gidan yari, shugabannin kuma kullum a ɓoye cikin gudun tsira, tsoron kada a kama su. To me amfanin a neman duniya ta irin wannan hanyar? Ka taimaki maƙiyin ƙasarka ya rusa ƙasarka, a baka kuɗi, kuɗin ba zai ciwu ba, a ƙarshe ma kai kanka zai wuya ba a cikin harkar za ka mutu ba. To wannan ai ba wani abin amfani ba ne. Duk da dai ba iya Afirka ba ne kaɗai ake amfani da 'yan ƙasa ko a makamantan haka a yi nasara. Za ku ga su kansu ƙasashen Turawa da suke zuwa su haɗa faɗa a wasu ƙasashe, da maciya amanar waɗannan ƙasashe suke zuwa su haɗa faɗa, ku ga an zo an kawo chaos a cikin ƙasa, an kifar da gwamnati ko wani abu makamancin haka. Wannan shi ne. Allah muke roƙo ya zaunar da al'ummar Afirka lafiya, ya kuma ci gaba da ba su nasara a gurin kare kansu daga maƙiya a wannan yanki. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullah.